Na ji gwamna jiya ya tura wakilcin shugaban ƙaramar hukuma. Ciyaman na local government ya yi kaɗan ya wakilci gwamna a wannan musibar. Ita ce magana ta gaskiya. Ciyaman na ƙaramar hukuma ya yi kaɗan ya wakilci gwamna a wannan gagarumar bala'in a Kano. Ba maganar ciyaman ba ce ba. Duk inda gwamna yake, ko da wa yake ganawa, ko da Donald Trump yake ganawa, ya kamata ya gaggauta dawowa Kano. Masifa ta faru a garinsa, ba wai magana aike ba ne ko wakilci. Ba magana Allah wadai bace ba. Ita ce magana ta gaskiya. Gwamna ya sani ko da wa yake ganawa a Faransa, ko da wa yake ganawa a America, ko da sarkin Saudiya yake ganawa, wannan abin ya faru. Ba maganar aike bace. Magana ce ta gaggauta dawowa, babban bala'i ya faru a garinsa. Ita ce magana ta gaskiya. Ba wai maganar ciyaman ba, waye ciyaman? Mai ciyaman ɗin?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kan wannan bala'i da masifa da ta faru a jihar Kano, nake so na yi roƙo da kira zuwa ga ɓangare biyu akan kuma wani abu mai muhimmanci wanda ba a lura da shi ba. Wannan bawan Allah, mijin wannan mata da aka kashe, uban wannan 'ya'ya ƙwaya shida da aka kashe su, aka wulla ɗaya a rijiya. Ina kira zuwa ga mahukunta, kamar musamman gwamnati da sarakuna. Wannan bawan Allah kamar bai dace ba yanzu a ce yana cikin unguwarsu, lungu, cikin 'yan uwana talakawa da masu jajanta mar da masu kaza da masu kaza. Ni ina roƙon a kaiwa mutumin nan ɗauki na gaggawa. Ya kamata yanzu a ce wannan bawan Allah yanzu yana ƙarƙashin kulawan manyan ƙasar nan, aƙalla ka ce manyan jihar nan. Wannan masifa ta tawo mutumin nan ta kai matsayin mutum ya haukace duk imaninsa, in ba Allah bai jarabce da wannan ba. Wannan mutumin zai iya haukacewa, zai iya fita daga hayyacinsa, ba wai depression ba, zai iya rasa wannan mutumin. Na ga an mun fi mai da hankali akan shi wannan wa'anda aka kashe din da matar da 'ya'yan, wanda wallahi wannan mutumin a yanzu ya fi zama abin tausayi. Ko haɗarin mota aka yi, aka ce haɗarin motar matarka bai tashi bai zai ta ɗebi 'ya'yanka duka shidan complete. Aka ce sun yi haɗarin mota sun ƙone ƙurmus ba gansu ba. In ba a da gaske ba, wannan mutumin shi ma za a rasa shi. Wani lokaci kuma musulunci ya fi mai da hankali akan rayuwar mutum ɗaya da yake raye fiye da 10 da ba su zo duniya ba. Wannan ba sa duniya wanda aka kashe, muna roƙon Allah ya gafarta musu jikansu. Dama muna fatan shahidai ne wanda suka yi shahada, in Allah da sa da gafara Allah. Amma wannan bawan Allah ya kamata ko sarakunan ko gwamnatin jihar Kano a ce yanzu baban haƙuri da lallashin gama gari irinsa ake samu ba. Kamata yanzu a ce manyan mutane ne waɗanda yake ganin bai ma isa ganin su ba, su ne suke tare da shi, kusa da shi, suke lallashin da suke ba shi haƙuri, suke ma kuma albihir da wasu abubuwa wanda a rayuwarsa ma bai tunanin zai same su ba, kawai dan a dawo da hankalinsa kai ya haukace. Saboda wannan masifar, duk mai imani idan ya kwatanta ta, ko wannan mutumin haukacewa ya ko ya haɗi zuciya ya mutu ko ya rataye kansa, ba za ka ce ba shi da imani ba, sai dai ka roƙan maka gafara, domin girman wannan abun ya kai ka manta da imaninka ka rataye kanka ka mutu. Ita ce gaskiyar magana. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Kai sallama da iyalinka ka tafi kasuwa, ba wai ka bar gari ba, kan ka dawo ka tarar wai matarka ta mutu, ƴaƴanka hida complete duka ba mai rarrafe, kowa ya samu, sun mutu gaba ɗaya, kuma ba haɗarin mota ba, kai yasa aka yi. Akwai bambanci tsakanin haɗarin mota ko wata ƙaddara da a ce kai yasa aka yi. Wannan shine kira zuwa ga ɓangare ɗaya da nake roƙo mahukunta su gaggauta yin wannan akan wannan bawan Allah. Abu na biyu, wayannan mutanen sun zo hannu, an kama su. Ba magana ba ce ta a dinga zuwa kotu, a dinga zuwa kotu har wasu ƙungiyoyi na ƙarya su shigo don neman musu mafita. A ce am na san babu shakka za a yi musu hukuncin kisa, amma ba za a kashe su ba. Shine abin da muka saba gani. Ko babu lauya, ni na san za a yi musu hukuncin kisa, ba na jin tsoron wannan. Alƙalai za su ce sun musu hukuncin kisa, amma mahukunta ba sa yin kisan. Idan ka je Kurmawa da Goron Dutse, duk irinsu ne. Wannan ya kashe Hanifa, wannan ya kashe Ummita, wannan ya kashe waye, wannan ta kashe Bilyaminu, wannan ta kashe waye, duk gasu nan sunansa an masa hukuncin kisa. Amma kai da aka ɗaure ka za ka shekara 10, ko don mutum ya yi fyaɗe, ko don wani abu makamancin haka, ko don bashi, rayuwa iri ɗaya kuke yi. Wanda bai sani bai sani, da wanda aka yi mai hukuncin kisa Da wanda yake zama saboda ya ci bashi, irin rayuwa ɗaya suke a prison. Idan ma ya fi ka gata, ya fi ka jin daɗi. Ba wai a ɗaure ka cikin sarka da dabaibayi ba, ana wulla ku cikin rayuwa iri ɗaya kuke. Kuma zai iya ƙara rayuwarsa a haka har jinya ta zo mai ya mutu ba tare da an kashe shi ba, sai dai ajali ya zo mai ya mutu, yanda ni ko kai ma kana gida ajali zai zo ma. Don haka wannan zalunci ne. Da ka'idar kowane addini ta yadda a kashe wanda ya kashe, ba wani wanda zai hana kashe wanda ya kai. Don haka roƙon da ake yi ga mahukunta a nan, nake so in yaba hukumar 'yan sanda. Mutane ba sa mamakin yanda za a zo a kashe mutum a nan gidan da daddare, masu kisan su fita su gudu, ba a san gabas suka yi ko yamma suka yi ko arewa ba, amma cikin awa 10, awa 12 kaza an ce 'yan sanda sun kama su. Wannan abin a yaba ne. Muna da ƙwararrun ma'aikata, ƙwararrun 'yan sanda a ƙasar nan wanda ya kamata a yaba musu. Wannan iya cikin abin burgewa, abin ban sha'awa da 'yan sanda suke aikin su. 'Yan sanda sun gama aikin su, saura mahukunta, kotu da masu zartarwa. Wannan mutanen da suka yi wannan kisan cikakkun azzalumai ne, macuta, kuma barin su ma a cikin al'umma yana iya sa Allah ya saukar da bala'i a cikin gari. Muna roƙon Allah ya tsinewa wa'annan mutanen guda uku, Allah ya ɗora musu azaba tun daga duniya, kuma Allah ya hana su hutu har ƙarshen rayuwarsu, ko da ba a kashe su ba. Wa'annan mutanen kuma muna roƙon Allah za su girbi abin da suka aikata. To amma dai abin da muke cewa, barinsa a ban ƙasa yana iya sa bala'i ya afku. Ita ce magana ta gaskiya. Mahukunta su san wannan. In wani gata ne da mutum, in tsoron ƙungiyoyin America kuke yi da Amnesty, tsoron kaza kuke kar a ce kun yi kaza, to ku ji tsoron Allah wanda ya fi wa'annan ƙungiyoyin zama abin tsoro. Akwai bala'i da masifu da in zaka tashi sauka, har da ku da kuke shugabanci, ku ne na farko da za su shafi wannan masifar idan aka bai irin wannan a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, ya musu rahama. Wannan bawan Allah kuma, ina rufe bidiyo da cewa mahukunta su ji tsoron Allah kan mutumin nan ya haukace. Mahukunta, gwamna da sarakuna, na ji gwamna jiya ya tura wakilcin shugaban ƙaramar hukuma. Ciyaman na lokacin gaman ya yi kaɗan ya wakilci gwamna a wannan masifar. Ita ce magana ta gaskiya. Ciyaman na ƙaramar hukuma ya yi kaɗan ya wakilci gwamna a wannan gagarumar bala'in a Kano. Ba magana ciyaman bace ba. Duk inda gwamna yake, ko da yake ganawa, ko da Donald Trump yake ganawa, ya kamata ya gaggauta dawowa Kano. Masifa ta faru a garinsa. Ba wai magana aike ba ne ko wakilci, ba magana Allah wadai bace ba. Ita ce magana ta gaskiya. Gwamna ya sani, ko da wa yake ganawa a Faransa, ko da wa yake ganawa a America, ko da sarkin Saudiya yake ganawa wannan abin ya faru, ba maganar aike bace, magana ce ta gaggauta dawowa, babban bala'i ya faru a garinsa. Ita ce magana ta gaskiya. Ba wai maganar ciyaman ba. Waye ciyaman? Mai ciyaman ɗin lokacin gaman a wannan masifar a Kano? Mai amfanin gwamnan? Wannan muna kira ga gwamna, wannan mutumin a gaggauta ceto rayuwarsa. Ko da an ga ya ce ya haƙura ba komai, ya ko an gana dariya, wannan mutumin a gaggauta bayi special caring. Idan ba haka ba za a rasa shi ma. Ita ce magana ta gaskiya. Wassalamu alaikum.